Saboda annan gafara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلني الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان 131. Alhamdulillahi, jiya abubuwan da muka yi magana a kai, wato akan bahaku, bahika rabbuna, Ubangiji ya yi dariya. To kaman hadisi manzala sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya zo a dogon hadisi, wato wafi hadisi tsawili a yanke abinda zai faru na yan aljanna. Ubangiji zai tajalli wa al'umma ko halitta. Allah zai tajalli wa halitta, in yi tajallin zai musu tajalli yana dariya. To bi ma'ana yana musu bishara, wato babu wani abu kenan a tsakani. Ashe dhahika rabbuna bi ma'ana fariha rabbuna, fariha rabbuna bi ma'ana radiya rabbuna bi hukum radiya rabbuna bikum. To shine ma'ana dhahika rabbuna kenan. To ƙarshen abin da ya zo shine wato alkibru, alkibriya'u. Ya ce Sha Abdulkadir Jilani yana cewa min alfi baha'in min Allah ta'ala. To akwai alfu baha'in min Allah lam yutali'a illa sifatul jama'al min alhaqi. Ba wanda ke itla'insa sai wanda ya kai muhallin samun jamala daga wajen Ubangiji. To abinda ake maganan akabiru, su akabiru sun fi arifai, domin akabiru in aka ce akabiru to an wuce muhallin kuma arifu. Su ne akmaluhum, su akabiru, akabirai su ne akmaluhum. To akabirun nan shine wanda ya zo a cikin hadisin manzo Allah. Ba yi maganan ƙudubi da sauransu ba, amma akabiru shine hadisin Abu Juhaifa, salil ulama'u wa ha salil ulama wa haladal hukama'a wazhabal kubara'a. To kubara'an su ne akabiru. To su akabirun su ne ake musu itibari da cewa su ne a kaɗabu, su ne akabiru. Su ake masu itibari da abin nan ƙudubai. To shi kansa ƙudubi idan ya zo wannan kujera baya iya samun abin da zai kai na baha'i alkibriya'u, tajallin kibriya'u ba sa iya ɗauka sai in mutum ya shiga ya kai muhallin hatamul maƙami. Hatamul maƙami shi kuma hatamul maƙami tafiya ne a cikin ƙudubaniya.
Domin ƙurbaniya suna suka tara, ana tafiya ne, ana tafiya, amma na kiran su ƙudubai. Su ne wani lokaci suke mazaunin a autadu. Autadu su huɗu ne, sharku da garbu, sharku da garbu da yaminu da shimalu. To amma ɗaya shine yake shugabansu gabaki ɗaya. Dukkansu ana cewa sun kai muhallin kuɗubu. To amma wanda ya fi zama zai zamo ƙudubul aqdabu ko kuma ƙudubul fardil jami'i, to shine ake kira a nan ne shi ma sai tafi tukuna, sai ya kai ila an yadruka wato martabatul uliya. In ya kai martabatul uliya, to sai zamo hatmu, ya zamo hatmul wilayati kenan. To hatmul wilayati iya tafiyan waliyai kenan, iya tafiyan su kenan, babu wanda yake wuce wannan gurin. To wanda yake duk wanda ya zo nan gurin, to ya ƙure tafiya, sai dai ya zamo ya samu waɗansu abubuwa, amma a makami an wuce, an kai gurin kenan, babu wani gurin da yake sama da wannan. A sai Shehu Tijjani shine mai katmul makami, shi kuma shi kaɗai ne mai katmul makami, amma duk sauran hatmul makami ne. To masu hatmul makamin, Shehu Tijjani ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su waye suka kai wannan gurin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Imam al-Busairi, Hassan al-Basri, sannan Ibn al-Arabi, sannan Saidi Abdulkadir Jilani. Sai Shehu Tijjani tambaye, to ya Rasulallahi, a cikinsu kowa ya ƙure wannan makamin, hatimul makamin, kowa ya ƙure wannan makamin? Ya ce a'a, Busiri da Hassan al-Basari suna ushirin makamin ne, kashi 1 cikin 10, wato sun fara shiga. Ibn al-Arabi al-Hatimi shi kuma yana sulusul makami ne, shi kuma ya kai sulusul makami. Imamul Saidi Abdulkadir Jilani shi kuma ya kai nisful makami. Sai ce to amma kai Shehu Tijjani, in ji manzo Allah, kai kuma ka wuce makamin, domin kai ne ka cika makamin. To wannan shine samuwan katmu, shine wa fil muharramin gada gausun rashid halifatun anil muhaimin al majid udiya zaka shaykhana bil Arafa hakahu man haqqaqahu wa arrafa wa ba'da shahrin wal layali irtaqa ila maqamihi azizil muntaqa maqamihi al maktumi an kulli wara siwan nabi'i ma wara'ahu wara. To wannan shine a taƙaice yadda ake tafiya da irin makamin. Saboda haka akwai bambanci tsakanin arifi da akabiru. To akwai bambanci a cikin ƙurbaniya shi kansa, saboda akwai ƙudubi ƙudurin, akwai autadu. Bayan a cikin autadu akwai waziraini, suna gaba da watadun ƙudubai ne, waziraini ƙudubai ne, amma suna gaba da autadu. Su ne makamin Sayyidina Abubakar Siddiq da Sayyidina Umaru, su ne makamin Israfilu da Jibrilu. Wannan shine, wallahu alam. Wa amma ajabu rabbuka, Ubangijinka ya yi mamaki fi haƙƙi subhanahu wata'ala. In aka ce ajiba rabbu, Ubangiji ya yi mamaki, kaga mun gama wancan na bahika, bahikan ya bayar da radiya ne, na yarda da ku, to yardan shine dariyan. To wannan ajiba fi haƙƙi subhanahu wata'ala. Wa qad warada fi habarin bi qawlihi ajiba rabbuka min qaumin yaqaduna ila aljannati bis salasili. Ka gani, ajiba rabbuka, Ubangiji yana mamaki. Ka gani a Hausa, Ubangiji yana mamaki min qaumin, wasu mutane ne yuqaduna ila aljannati bis salasili, in za a sa su aljanna sai an sa musu sarƙa. Aljanna za ka su ba, amma sai an sa musu sarƙa. Kaga in ka lura da abun kinaya ce. Duk wani aikin alheri, kaga hujibatul jannati bil makarihi, an kewaye aljanna da abin ƙi ne. Wa hujibatin nari bi shahawati, amma wuta Duk abin sha'awa nan ne, duk abin sha'awa to a jikin wuta aka jefa. Don ka lura kaga bil makarihin nan, ai ba za a ce tashi kai sallah duk lokacin da a lokacin sanyi tashi kai sallah, kana cikin bacci kana jin daɗi tashi kai sallah, ka gaji tashi kai sallah. To zai tashi ne ba a so ba. To shine hanyar shigar da mutum aljanna kenan. Yi alheri ba kowa yake iyawa ba, yi alheri ba kowa yake, sai an tilasta ma wani ma yake yin alheri. Duk wani abu mafi yawa illa man yassarahu Allah, amma ba su suka fi yawa ba. Wanda suka fi yawa wanda ba sa iya ɗaukan yin abu komi ya zo da wuri kawai a yi a yarda a yi yana da wahala. To wannan ƙaumun mutanen da manzala yake faɗa kenan, yuqaduna ila aljannati bis salasili, ba a shigar da su aljanna sai an sa musu sarƙa, sai sun shiga aljanna kuma sun gani ya ce to ai da sun sani da sun fi haka ma, da sun sani da sun yi fiye da haka, da sun sani. To wannan kaga, amma lokacin da ake kai su aljanna ana turjiya da su. To shine wa haqiqatul ujub ajabu, haqiqan ajabun fi nafsi annal muta'ajjiba, shi wanda yake ta'jib ya ta'ajjabu min shay'in, yana yin mamaki ne da wani abu liqarabatihi wa hafa'i asbabihi, saboda kusancinsa da kuma ɓuyan dalilin da za a yi mar. Ai bai san me ina ake son a kai shi ba, amma yana ƙi. To da ya sani watakila zai zamo sauƙi. Ka harƙil awa'idi, kaman harƙul adati allazi ya ƙaulil auliya'i, wanda yake faruwa wa waliyai. Ai za ka ga fayau ne kawai a nuna maka wani abu, sai ka yi mamaki ka ga wani abu na halittan Allah wanda baka taɓa gani ba. Kana zaune, in Allah ya ga dama sai cire maka kashafi kawai, sai ya yi maka wani abu ne kawai da ɗan ɗaga a idan ana ɗagawa sai a manne kuma a mai da shi, shikenan an hana ka ganin. A nuna maka abin da baka taɓa gani ba. To in an nuna ma haka ka ƙaryata, wanda ba a nuna mar ba in ya ƙaryata ya sha wahala, domin abin daina nan irin wayannan abubuwan. Wala haqqu subhanahu wata'ala, Ubangiji la garabata indahu fi fi'lihi, babu wani abun mamaki cikin aikinsa a wajensa. Wala ajaba indahu, babu abun al'ajabi. Iz la tukhfa alayhi asbabul ashiya, domin duk wani abun da aka ɓoye, ai babu wani abun da babu wanda abun da aka ɓoye shi wanda ba Allah ne ya ɓoye ba. To shi Allah ya sa maka hijabi ne, ai hijabobi ne ya sa ma gaba ke ɗaya saboda kai ne, amma ba saboda shi ba. Saboda haka babu wani abin asbabu a wajen Ubangiji da ya sani, babu wannan a cikin a wajen tsarin Ubangiji. Ne manzala sallallahu alaihi wasallama ai ya nuna ga abubuwa fiha ma la ainu ra'at a cikin gidan aljanna ko wala uzunu sami'at wala hadara ala qalbi ahadin. Kaga fiha ma la ainu ra'at, a cikin gidan aljanna na yi muku wani tanadin abin da ido bai taba gani ba, wala uzunu sami'at, kunne bai taba ji ba, wala hadara ala qalbi ahadin, babu wanda tunanin sama ya taɓa idraki. Tunani baka samu tunanin ba balle a keta maka wannan gurin, ba gani ba ba ji ba, tunani ma kwakwalwarka bata baka irin wannan tunanin ba, wanda kuma tunanin ƙwaƙwalwa ya fi gudu akan ganin ido da jin kunne. To babu wani abin da ya ɓuya ga Ubangiji. Fa inna asbabal ashiya'i, domin shi sababi na abubuwa alwaqi'ati wanda yake afkuwa, kulluha dukansa, huwal qada wal qadari, an hukunta an kadarta. Al qada'u wal qadari, an hukunta, Allah ya ce za a mutu, shine tanfizin lamarin, sai a ce to kadarin ya zo, lokacin yayi. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, babu wani abin da taskansa ba a wajen mu yake ba. Wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lumi, Amma ba ma saukar da shay'in din illa bi qadarin ma'lumin, sai da wani kadari ma'lumin, lokaci ne. Saboda haka tun zamanin Annabi Adamu muna nan, amma ba a yi mu ba sai kwanan nan, shekara kaza baya kaga. Amma tun zamanin Annabi Adamu muna nan, kuma mu bayan Allah ne. Kuma tun zamanin Annabi Adamu jikokinmu suna nan, amma ba a yi su ba sai a zamaninmu. Tun zamanin Annabi Adamu muna nan, amma ba a yi waɗansu jikokin ba, suna nan tattaɓa kunne ko tattaɓa kunnen tattaɓa kunne haka. Kaga illa bi ƙadarin ma'alumi a wajen Allah ya zamo gaibi ne? A'a, babu wani abin da ya ɓuya a wajen Allah, komai yana nan. To ashe kaga fa inna asbabal ashiya'i waqi'atan kullaha huwal qada'u wal qadaru. Lokacin da aka yin za a aihu, sai kaga an aihu, misali in aihuwa ne. Lokacin da aka yin dama tun can mutum yana da arzikinsa, sai lokacin da ya taso duniya tukunna, shi ma a baka wannan level ɗin sai ce kana matsayin yaranta, kana ka matsa wani lokaci sai a ƙara maka hankali, ka matsa wani lokaci. Ko lamarin Ubangiji ya kasa shi gida uku ne ai. Akwai rabbu, tarbiyyar rabbu ba daidai yake da tarbiyyar maliku ba. Allah yana maka tarbiyya ne a rabbu daban, ana maka tarbiyya kuma a maliku daban, ana maka tarbiyya a ilahu daban. Saboda in ka kai ilahu to ai ka gama zama mai hankali. Saboda haka Ubangiji a lokacin zai nemi kai masa abin da ya yi maka kai kuma. Amma in ba kai ba, tarbiyyar rabbu ne kamar tarbiyyar yaro. Babu abin da ake nema a wajenka a wajen Ubangiji, babu abin da ake nema. In ka yi kusa da murahikanci kana maliku, an ƙara maka hankali, ka fita daga rashin hankali. Kaga wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin. Alqada'u wal qadaru ne kawai. Alqada'u wal qadaru shine ga baki ɗaya ilimin yake fita a ciki. Shine zai fitar maka da mashi'a, sannan ya fitar maka da hukumu. Mashi'a, hukumu, mashi'a, hukumu, haka zai ta tafiya da wannan. Wal qada'u wal qadaru, shi kuma qada'in nan da qadaru biyadihi, duk yana hannun Ubangiji ne. Faminhum man sha'ahu, Ubangiji ne ya tada shi, shi yake tada abin duka. Alqada'u wal qadaru wa ilayhi marji'ahu, kuma a wajen Ubangiji yake komawa. Alqada'u wal qadaru, alqada'u wal qadaru, an rubuta an kuma hukunta. Illa annal qada'a, sai dai shi qada wal qadaru da qaddara ya ƙa'ani fi kulli waqi'il kauni. Da qada'u da qadari su kuma suna afkawa cikin dukkan kaunu, kowane irin abu to a jikinsu yake faruwa. Kaga ashe kenan mutum sai ya duba, in za ka duba karatu sai ka duba, kai in dai kana da ilimi ka san abu guda biyu ne kawai, abu guda biyu ne suke taharruki. To nan ana maganan zunzurutun tauhidi, yanda Allah ya yi komai ne, yanda Allah ya yi komai ne. Hukuncin da zai fito maka shine zai zo maka a gaba. Allah ya rubuta zai yi ka, kuma Allah ya rubuta zai baka, kuma Allah ya rubuta zai hana ka, kuma Allah ya rubuta zai kai ka aljanna, ko Allah ya rubuta zai kai ka wuta, ko Allah ya rubuta zai gashi nan dai ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, sunansa qada'u, an hukunta. Sai me? Sai kadaru. To lokacin kenan, shi kuma lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci yayi, yanzu a yi maka kaza, lokaci yayi, yanzu a maka kaza, lokaci yayi, yanzu a maka kaza. Shine kadaru, alqada'u, kadaru. Lokacin da ake kira kadaru shine yanzu ya kamata ka mutu, yanzu ya kamata ka samu arziki, yanzu ya kamata ka samu ilimi, yanzu ya kamata a hana ka, yanzu ya kamata a baka, yanzu ya kamata. Wannan yana shiga haka haka. To dakhilan wa kharijan, haka zai dinga tafiya shi kuma, saboda qada'u ya riga ya zartar, Babu abin da ba za a yi maka batun da an ce za a yi, to ba za a fasa ba. To amma akwai tahfifan, ana hafhafewa, akwai ta'akhiran, ana jinkirtawa, akwai abubuwa daban-daban duk suna zuwa a cikin kadarin. Don ka buɗa babul kadari, to za ka iya gane ga yadda abubuwan suke gudana insha Allah. To a nan ne ake samun hukumu. To falqada'u, shi qada'in nan huwa sudurul hukum, ka gani ko? Shine farkon hukunci. Ya biyu ku'i shay'in, saboda abkon wani abu. Huwa barizun an sifataini, ka gani? Ya fito ne daga siffa guda biyu. Ta'allaka bil mashi'ati, kaga shin qada'un nan ya menene qada'u? Hukunci ko? An yi niyan za a yi maka. To hukuncin nan me da me yake rabuwa da shi? Yarda, mashi'a. An so a yi kaza, an so, kaga an so ɗin nan. To kaga in ka lura mashi'a da ƙada'u wanne ya riga wani?
Qada'u.
Mashi'a.
An so za a yi.
Yawwa, eh,
Mashi'a.
yawwa. To kaga in baka natsu ba, ba za ka iya ganewa ba. Shine hadis manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa an rubuta ce a farkon me Allah ya fara halitta, sai ya ce me Oktob.
Alƙalam.
To in ka lura da awwal ma khalaqa Allah alqalam, farkon halittan Allah shine kalamu. To kaga kalamun in ka lura ba shine farkon halittan ba kenan, domin mashi'a ita take gaba da shi, domin sai da aka ce oktub.
Haka aka yi, mashi'a ce gaba. Mashi'a ce gaba.
To ka gani, to mashi'an nan kuwa shine yinsa ya riga
Ƙalam.
kalamu,
Haka yi. Mashi'a ya riga ƙalam.
ya riga kalamu. Eh, shine qada'un, shine aikin, eh.
Qada'u shine kaman aikin. Kaman aikin. Kuma ya rarrafa abin da aka shine ƙadaru.
Shine abkuwansa kuma shine kadaru.
Shine ƙadaru, na'am.
Shi kuma yana abkuwa ne da abubuwa daban-daban, shine al-qudratu wal iradatu.
Ilmin haraka.
Eh, to akwai abubuwa da yawa wanda yake cikin wannan.
Ya ba da karatu bayan
Kaga wa barizun an siffata ne, siffa guda biyu ne qada'u. Ta'allaka bil mashi'ati, ya rataye da mashi'a, wa buruzil kalimati, da faruwan kalman, bi kauli da yake cewa kun.
Mm.
Kafin a ce kun ɗin sai da aka so tukunna kun ɗin ya kasance.
Mashi'a kenan.
Mashi'a ce.
Haka yi.
E, kafin a ce kun ɗin sai da buruzin mashi'a tukunna ya haɗu da shi da ƙara'u ne ya zama ka ce kun fulani zamo kaza.
Mashi'a.
To kaga ashe akwai sabaqahum bil ashiya'i. Fa haza, wannan huwal qada'u, shi ake kira qada'u. Wa ta'alluquhu, ta'alluqinsa qadimun azaliyun, qadimi ne kuma azali ne, la fil mashi'ati wa la fi kalimatin. Ka gani ko?
Mm.
Qadimi ne kuma azali, la fil mashi'ati, ba a cikin mashi'a ba, wa la fil kalimati, ba kuma cikin kalman ba. Sabaqahum, wanda ya yi hakan shine ilahu. Eh, ta'alluquhu qadiman kenan. Yawa. Wa ammal qadaru, kaga mun kai can, kaga wa ammal qadaru, shi qadaru fa buruzi shay'in, shi kuma bayyanan wani abu ne allazi nafaza bil mashi'ati, wanda ya zartar da mashi'a, wal kalimati, da kalma. Kaga buruzu bil qudrati, shi bayyanan kadara. Fa kaifa ya ta'ajjabu min shay'in, to yaya Allah zai yi mamakin wani abin da ya halitta bayan yana sane da shi? Min shay'in wa huwa muhidin bihi, bayan yana sane da shi, ya zai yi mamakin sa?
Ba zai mamaki.
Ai abin da ya sani ne. Yawa, ina son in gina gida ni misali, a cikin gidan nan ga irin test ɗin da nake so, ɗakin da zan shiga ina son in sa masa Gado iri kaza da kaza da kaza da kaza, na yi tanadi na ajiye, amma ba wanda ya sani. Saboda haka na san abuna. Ranar da gado ya fara tajalli da kujerun da yake da shimfiɗan da yake ɗakin, gani kawai za ka yi. Shine waƙiya ƙaba'u, alƙaba'u wal ƙadaru ne. An riga an hukunta kuma ga waƙiya ta zo. To kaga ƙadarun gashi haka dai abun yake tafiya a kowane irin alam. A kowane irin alam haka abubuwan suke tafiya. Na'am. Walaysa yufa alayhi subhanahu wata'ala sababun min al-asbabi. Babu abin da yake buya a wajen Ubangiji. Sababun min al-asbabi. Walaysa fihi, babu wani abin da yake faruwa illa akhbarana, sai dai labarin bi anna zalika ajabun. Wannan abin mamaki ne. Li'annana, domin mu na ta'ajjabu minhu, muna mamaki ne lintiqadi suratihi al-ma'rufa, saboda abin da ya gudana na daga cikin surorin abin da ya abkun al-ma'rufa sananne, al-ma'luma al-ma'rufa wanda muka sani, al-ma'luma wanda aka sani inda na a wajenmu. Wa bayanin zalika, bayanin wannan, annal jannata, aljanna dai wadihatul bayani, ai mun sani bayaninta a fili yake, bistiqra'i ahbariha, saboda an riga an tabbatar da labarin tafil kutubi a cikin littattafai almunazzalatu wanda aka saukar. Wa ihbarur rusuli, labarin manzanni ai duk an faɗa mana ko su sun zo an gansu. Ihbarur rusuli kenan, labarin manzanni. Sarat ta kasance bi haisu Allah ya ja'ala amraha, wato manzanni da rusulu da aljanna duk gabaki ɗaya labarinsu ya zo. Kuma labarin nan da ya zo duk gabaki ɗaya babu wanda bai san me ake kira aljanna ba, babu wanda an daɗe ana jin da labarin wuta da aljanna, ana ji, an daɗe ana ji, duk an haife mu a cikin labarin ne. Amma waye ganta? Ba wanda ya ganta. Manzanni an faɗa mana su, waɗansu wani abu ne duk an faɗa mana zuwansu da kuma istiƙira'i kenan, ya tabbata labarin sun zo mana. Amma sarat bi haisu Allah ya ja'al amra la amun wala khasun, babu wani keɓancaccen halitta da za su ce ba san abin da ake kira aljanna ba. Babu waɗansu ammawa don jahilcin su ce ba san wuta ko aljanna ba. Duk suna ji, suna jin kuma labarin annabawa, duk suna ji. Wa kullu bani adama, duk wani ɗan adam yuhibbu sayri ilaiha, yana son ya shiga aljanna. Wa tamattu biha, yana son ya ji daɗin aljanna. Lima hatta wata alaihi min alkamali shahawati, saboda an gaya masa akwai mata, akwai dabino, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Duk an kwaɗayantar da kowa, ko mai bautan gunki ne shi ma neman aljanna yake yi.
Haka za ka ji suna faɗa.
Ai hakan ne. To ka gani, limata wat min kamalin shahawati jami'iha, summa annahu ahbarana, sai Ubangiji ya ce da wannan labarin da aka ba mu, sai Shehu Tijjani ke faɗa, da wannan labarin da aka ba mu, anna qauman, akwai waɗansu mutane, yusaquna ila habis salasili, ba a kai su aljannan sai an sa musu mari, da sarƙa ake jan su. To kaga a ce maka yaya za a kai mutane su shiga aljanna amma sai an sa musu mari, inda za a ce kacinci kacinci ne, to za a yi ta faɗuwa. To amma kuma maganan ɗaya ne, hujibatul jannati bil makarihi ne, wa hujibatul naru bi shahawati ne. Duk aikin alheri sai an ja ka ne, ba cikin son rai kacal kake yi ba, da ƙyar ake sa mutum ya yi. To kaga sawan marin kenan, saboda baka san asbabun da ake son, ka ji labarin amma baka san abin ba, sai an kai ka kaya firi sai ka gane ashe kai ne. Wannan shine zaman mutum a cikin mahaifiyarsa. Wannan shine mutum shi kansa kabari ne, ruhinsa da jikin kabari ne, ɗaya ne ya binne ɗaya, yana yawo ne, ɗayan baka ganin shi.
Amma duk inda ka ga mutum yana tafiya kabari ne gaba ɗaya, don akwai abin da ya rufe shi ai. Ruhinsa yana rufe da gangan jikin. Sannan idan ka fito daga cikin mahaifiyarka, ai a cikin kabari kake. Idan ka fito wajen duniya, da ai da ƙyar ake fitowa da kai. Shine Allah yake cewa summa sabilan yassara, summa amatahu fa aqbara, summa idan sha an shara. Duk wa'annan zaka duba ka ga, to mutum ba zai iya riskan wannan ba biduni ilimin wala fikiri. Ka riski ka gane haka, a yana da wahala. Sannan bayan kana duniyan, a ɗakin ka ma kabari kake shiga. In ka shiga ɗakin da kanka ba za ka kulle kanka. Eh, ka kulle kanka. Yayi ma ka sake shiga kabari cikin kabari, ka jawo mayafi ka rufe kanka, ka sake mutuwan kenan. Eh, duk wannan yana nunawa. Sannan kuma ka farfado, ka tashi, ka yaye mayafin, ka buɗe ƙofa. Saboda haka tabaraka man tawaffakum bilaili, tsarki ya tabbata ga wanda ke kashe ku da daddare, wai alau ma jaratum bin nahari.
Bin nahar.
Duk kabari ne. Sannan a jaka in ka tafi, ka tafi, kana zuwa ana ƙoƙarin kai ka lahira, ka je ka huta, ce a wallahi baka san me zaka gamu da shi ba. Rashin sanin asbabu. Ana ƙoƙarin a tura ka lahiran, kana ƙoƙarin tattarjewa. Ana ƙoƙarin a kai ka lahiran, kana ƙoƙarin tattarjewa. To shi kuma Ubangiji ya ta'ajjaba min zalika. Kai ne ka ce kana son ka huta, Allah ka kai mu aljanna, Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza, ka yi kaza. To za a kai ka aljanna kuma ka ce kuma ba za ka je ba.
Ka ce ba za ka
Kaga sai an ja ka da ƙarfin tsiya, sai an kai ka je gurin kuma ya ce a dama nan gurin haka yake. To haka abin yake,
Alhamdulillah.
haka abin yake. To amma asbabun me ka yi wanda ka yin ka bar wa Allah, ko kuma kana gadaran ka yi wa Allah aiki. To mafi zaman ka lafiya duk aikin da ka yin kar ka ga kayi.
Ka raina aikin.
Eh, ka raina aikin, ka ba wa Allah, ka raina aikin, amma kar ka ga, kar ka tafi akan kana ganin ai kai ne mai yin masallaci, kai ne mai tonon rijiya, kai ne mai gina makaranta, kai ne mai gina gidan marayu, kai ne wannan.
Suna gaskiya.
Duk in ka kalle shi, to Allah ya baka iya ladan a nan. Ai an faɗa, ai babu kamanka, an zuga ka an ce babu kamanka, babu kamanka. Amma ka gane ba Allah ba kai kai aikin ba, Allah ne tajalli dan ka yi aikin. To dan an yi maka tajallin ka yi aikin, ka yi aikin, me naka na alfahari? Sa ka aka yi, in an ga dama za a ɗauko wani a sashe ya yi shi ma. To wayannan, to duk irin wayannan abubuwan, to shine a nan ne sufanci yake shiga, saboda ka yi ƙoƙari ka koma da lamarinka zuwa ga Allah, ka ga aiki laminka wala laka wala ilaika. Laminka wala laka wala ilaika. Duk abin da ka bayar ka gane kawai mai abin ne ya zo lokacinsa ne ya bashi. Amma kana buga ƙirji kana cewa kai ne, kai ne, kai ne, sai a barka da wannan, an gama kenan. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Yani.
Yani yana nufin annahu faruna minha, sun guje, wa hum yuqaduna, suna gudu akan wannan. Faruna minha, suna gudu daga aljanna, wa hum yuqaduna ilayha, kuma ana jan su bis salasil qaharan, ana ɗauro su, ana jawo su, sai kun zo, sai kun zo. Allah jikan shehi namu, Allah ya saka masa alkhairi. Lokacin da shehi ya zauna a Madina, yana roƙon Allah, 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 ya ce sai ya ji hannun ya yi nauyi, ya kasa shafawa. Ya ce wannan yana daga cikin alaman ijaba. Sai matso da kan ya yi wajen hannun.
Allah.
Saboda hannun ya kasa daguwa.
Oh.
Ya ce cikin dare ko ba cikin dare ba, ya ce alaman ijaba naman ce ko a ranar ne ko ba a ranar ba ma naman ce, amma dai waƙi iyan na san abin da ya faru ga baki ɗaya a kai. Sai shehi Sai ga an kawo irin abin nan wanda ake lodi wa jirgin ƙasa a bokara.
Abokara.
Sai aka ɗauke shi aka sa shi a cikin abokaran. Sai aka turo shi a guje domin dama na lodi ne.
Mm.
Yana zuwa wani sai ga wani ƙofa Masar aini, lahu Masar aini, ƙofa mai buɗewa biyu haka. Yana shiga sai ga Shehu Ibrahim a zaune.
Allahu akbar.
Da ya ga Shehu Ibrahim a zaune sai ya zo gaban Shehu Ibrahim sai ya ce, Malam Ibrahim Musaddadu, ce duk abin da ka roƙa an baka. Sai shehi sai fara kuka. Ya ce duk abin da ka roƙa an baka. A gaban manzo Allah ne. Sai kama kuka ce, a yaya za ka nemi abu a baka kuma ka yi kuka?
Farin ciki.
Eh, to wannan magana sai shehi ya ce akwai wani hadiminsa, hadimin Shehu Ibrahim, sai ce kai sashi a cikin ɗaki
Na'am.
ya gama kukan.
Mm.
Wannan sashi a cikin ɗakin shine bai gane wannan magana ba sai da shekara 17 yana rashin lafiya.
Wannan rashin lafiyan da ya yi, rashin lafiyan nan da aka yi.
Wannan shine dalilin rashin lafiyansa. Abin da ya roƙa a wajen Allah imaninsa da bai kai ba, to shine aka cika masa da rashin lafiya. Sai da ya shekara 17 tukunna ya gane.
Sai da ya shekara 17. Allahu.
Lokacin da ya gane ne yake gaya min wannan.
Mm.
Ce to, amma wallahi sam bai fahimta ba.
Duk abin bai fahimta ba.
Amma da abin ya cika shine sai ya gane, ya ce haka ne.
Eh, sai ya gane. Alhamdulillah.
To haka abubuwan suke. Wani abun mutum sai ya yi ta musun abin da bai sani ba,
Kuma ya tsaya kai da fata.
kuma ba ka da dalili.
Mm.
In aka zo kawai sai ka yi wa Ubangiji hawan ƙawara, ka yi masa yanke, ka yi hukuncinka kawai ka ce kaza ne. In ma aka taɓa ya ce ba a gani a ƙur'ani ba.
Ba ce ba zai yiwu ba.
Eh, ba zai yiwu ba. Haka kawai ka shiga gonan Allah kai ta artabu da Ubangiji. Wayannan abubuwan da yawa waƙiyat sai ka idonka ba za a yarda ma ka gane abin ba. Ai kwanaki na faɗa, na ce ai mu gatan da Allah ya mana, kaga janmu da ake yi muke zuwa masallaci. Yanzu za ka ji Muhammad Alkhairi yana zaune da ka ya iya hayyayya ya iya hayyayya ya iya hayyayya ya iya hayyayya, in ya gama kuma ya ci gaba da wani lamarin.
Mm. Mm.
Menene yanzu wannan ba halisan liwajahi ba ne?
Ƙwarai.
Me yake nema, aljanna ko wuta?
Ba ɗaya.
Me ma ya sani?
Bai san komai ba.
Bai san wahalar duniya ba.
Bai san komi ba.
Bai san ma me ake komai abin ya sani.
Bare nemi wuta bare ko aljanna.
To wannan aikin shi ne yake tasiri. Mu kaga mun daɗe, saboda haka aka zo aka ce wallahi ai kana zikirin, ya ce ai yana yi ne dan riya. To kana yi dan riya, ka riga ka saba tuntuni, kai an riga an saba maka wai dan riya ko ba dan riya ba, a'a wannan sana'an gidanku ne,
Ya zama sana'a.
Gaskiya ne.
sana'an gidanku ne.
Ya zama. Ya bi jiki ya.
Shi to yaya za a yi ka zo ka yi hukuncin wanda kai ɗan gidanku in ka zo kai nan naka in ka zo za ka yi ka fara kallon riya, domin kai ba a wanke ka da wannan ruwan ba.
Haka.
Amma wannan an riga an wanke shi da wannan ruwan tuntuni, bai san wani abu ba.
Tuntuni fa bai san wani abu gaskiya ne.
Ko a nan ma ya kamata mana adalci.
A nan eh
In ma ba a yi adalci ba, ai za a je lahiran dai ko?
za ku je lahira insha Allah.
Eh, ai za a je, za a gani.
Eh.
Wallahi ko ana mana adalci amma ba a sa adalci.
To mutum ne fa za ku yi magana da shi, kana faɗan hujjanka yana cewa bai yadda ba. Ha? Kuma kai kana faɗa ne don mutane su gane, yana cewa bai yadda ba. To rashin yaddansa sai kasance abin bai yiwu ba.
Ya yiwu.
Ai ba haka ba ne. To shi yasa kaga ashe manzala kai ku kori yaran nan da Allah.
Ai sun dara gaba ne, sun gangara. Ƙyale su kawai.
Allah ya kiyaye. Wato idan mutum ya zamo abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ke cewa Kaga almar'u ya mutu na alama asha alaihi. Ka gani? Kaga me nushuwa din man sha'ul wulayati shine azzikiru, kuma shine ya rayu a kai, da shi ya rayu. Kaga ya mutu alaihi, zai mutu akan haka. Domin ko ya yi tangarɗa ya tafi yawon duniya, to zai dawo su haɗu, saboda akwai amanan aikin da aka bashi, kuma an za a haɗu, ana haɗuwan kuma alhairi ne wanda zai shiga. To akwai abubuwa da yawa wanda mutane ba za su iya ganewa haka kawai ba, kuma ba zai tafi akan hakan ba. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu nasara. Na'am. Fa haza, wannan gayatul ajabi shine ujubu. Wal muradu bi hazihi ta'ifa, abin da ake nufi da wannan yanki ko jama'a, allati ajiba minha rabbuna, wanda Ubangiji yake cewa yana mamakin su, hum ashabul masaibi. Ka gani? Su ne waɗanda suke da masiba wal balaya da bala'i fi duniya, a duniya. Fa innal balaya wal masaibi, masifan nan, kaga rashin lafiya da musifa da yake samun mutane, to da hiruhum min jami'i zunubi, ai yana tsarkake mutane daga dukkan zunubai.
Wannan irin ciwuka da muke fama.
Duk shine.
Mun gode ma Allah.
Yanzu ba gashi na faɗa na shehi ba, ba rashin lafiya aka jefa mar ba, ai level ɗin tsarkinsa ne bai kai ba a wajen Allah, saboda haka aka jona shi da ga sauran kayan aikin ya kai. Ai haka abin yake, sai an ɗaure ka tas, sai a tafi da kai kuma, sai a ce to ka dawo, ai ka gama. To kana zuwa kuma ya ga ashe wal marju'u ila Allah subhanahu wa ta'ala hiya aljanna. Eh, wa ma bi qadar rafi'iha bil magfirati. Fa innal awaiqa, ka gani, al awaiqan nan su ne bala'o'i, su ne zunubai, su ne kace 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 abubuwa, al awaiq kenan. Fa innal awaiqa sura ta rate allati ta uqul abdu anil jannati, wanda yake hana bawa shiga aljanna, hiya zunubu, shine zunubi. To shi awaiqun nan ai a duniya yake samun sa, ba lahira ba. Wanda ya zo daga lahira, daga cikin makabarta, daga cikin mahaifiyarsa, to ai gaba ke ba shi da wani zunubi. Ba bayyanansa ne a duniya tukunna ya fara samun wani abu sunan shi zunubi ba. To wannan bayyanan da ya fara samun kansa a duniya sunansa zunubi, to wannan shine ake kira al'awa'iq. Shi a duniya yake, wancan kuma ba a rayuwar duniya ba ne. To awa'iqun kenan. Allati ta uqul abdan walau la zunubahu, ba dan zunubin dan adam ba, walau la zunubuhu laqama min qabrihi ila qasrihi, ba dan zunubin da ke riƙe da bawa ba, to daga cikin kabarinsa ya tashi shiga gidan aljanna kansa tsaye, saboda babu wani nauyi ai jikinsa.
Sun kenan.
Eh, sumul babu ai. Dama daga ina ya fito? Daga can ne, saboda haka zai koma gidansa.
Haka yake.
To amma nauye-nauye ya ebo bala'o'i, ya zagi uban wannan, ya ci amanan wannan, ya ci mutuncin wannan, ya yi ƙarya wa wannan, ya wannan shine awa'ik, shine ke tsare mutum.
Ba mai ɗaukar shi.
Amma ba haka ba, put zai tashi ya koma can. Shine wala tamutanna illa wa antum muslimuna. Kar ka yadda ka mutu sai ka riga ka zamo ka sallama wa Ubangiji lamarinka, kuma ka san ka sami yardan abin da ake nufi. Allah ya kiyaye mu. Wal balaya wal masa'ibu, to masifa da bala'i, tumhaqu jami'a zunubil abdi, tana shafe zunuban bawa. Wato utihi min sawabi, ana ba shi lada ma la ya'rifu lahu qadaran, wanda ba wanda ya san yawan ladan, wala kaifiyatan, ba wanda ya san kaifiyar ladan. Qala subhanahu wata'ala, Ubangiji yana cewa idan an jarabce ka kenan, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Waffa, Allah yana cika muku ladanku masu haƙuri, bighairi hisabin, ba a lissafi. Kaga la ya'rifu laha qadaran wala kayfiyatan. Wa sahibul balaya, mai bala'i, wal mahaqi na wal mihnu ko yuraddul jannata bi ghairi tashwishin wala ta'wiqi. Ana jansa zuwa ga aljanna babu wani ce na ce, babu wani zunubi. Wal muktaba amru fi haza, me ya hukunta wannan? An yakuna al abdu, bawa ya kasance, huwa alladhi yatlubul balaya wal mihaq wal mihan ko shi yake in zaka ji yana cewa duk abin da aka jefa mutum na bala'i ya daure, ya ana yana daurewa. Wannan shine gurin da zaka dinga ka auna gabaki ɗaya. Allahumma inna nas'aluka, Allahumma inni as'aluka ludufa fi ma jara bil maqadiru. To ai maqadirun ainihi awaiq wal balaya wal masa'ib ne. Idan aka jefa maka yanzu zunubin ciwon yaro shi ake jefawa a kudubi
Yaro ƙarami.
ƙarami, saboda ai bayi da zunubi.
Na'am.
Ciwon ƙaramin yaro in aka jefawa zai mutu. Zai mutu.
Allahu akbar.
Shi ai bayi da komai, ɗan ƙanƙanin abu ne za a jefa masa. Yanzu akwai wanda ƙurjin da ke jikinsa, a sa masa ƙurji a jikinsa, idan an sa mutane 100 da su mutu.
Shi kuma
Bala'in tsaye wallahi ba za su iya ɗauka ba, saboda ba su da capacity wanda za su iya ɗaukan wannan jonin.
eh. Na'am.
Ba capacity.
Na'am.
Alhamdulillah.
Allahu akbar.
To haka ne, lima zakarnahu fiha, saboda abin da muka ambata ciki. Fa kaifa yafirru minha, ta yaya mutum zai gudu? Iza waradat alaihi, idan aka kawo gare shi. Fa hadha huwa gayatul ajabi, wannan shine isa matuƙa na al'ajabi. Wannan shine isa matuƙa na al'ajabi. To za mu koma nazaru, za mu tsaya ana nazarul ilahi, ganin Allah.
Allah ya saka.
To me ganin Allah? Menene ajabu? Allah ya yi mamaki. Menene bahaku? Allah ya yi dariya. Menene suhudu? Allah ya yi fushi. Duk wannan siffa na mutum ne. Duk wannan siffa na mutum ne. Amma haka ajiba rabbuna, gadiba rabbuna, dahika rabbuna, sakhida rabbuna, duk gashi nan ya zo haka su huɗu kaza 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 kaza. Amma duk abin da ake kiransa kinayatul ilahi, kinayatul ilahi, kinaya ce ta Ubangiji. Allah ya taimake mu.
Allah samu dace.
Amin.
Saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara basira.
Ala sassan da zuwa.
Na riga ka zuwa.
Haka ne.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار العظيم. صلاة تبلغ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.